Murid. Wannan littafin Maulana Shehu Ibrahim Inyass ne, Kitab Usulul Ilmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Wato wani abu ne yake faruwa da na ci dariya ƙwarai da gaske, na yi dariya ƙwarai. Allah Ubangiji kai mana rahama, Allah ka bashi lafiya. Wato wannan bawan Allah da na sa muku jawabansa na wanda wannan shine hoton shi gashi na a sama. Wato mai ɓarota, kai daga jin suna kai ka san cewa menene zai je ya dawo. Wato sunansa siffarsa, Allah ya kyauta. Wato wai ya shigo garin Kano ne yana ta yawo kwararo kwararo, titi titi, yana yin bidiyo. Wai yana so zai tattauna da Sheikh Lawan Abubakar Triumph hafizahullah, wanda akwai ɗaya daga cikin malumanmu, Malam Kakisu Ramadan, wanda na ga ya yi bidiyo a kansa. Na ga ɗaya malamin namu, babban malaminmu, Sheikh Sani Alkanawi, shi ma ya yi bidiyo a kai, inda daga ƙarshe malam ya yi magana a kan su tattauna da Malam Anas. To dama ba su yi alkawarin zama da shi ba. To wai shine shi hankalinsa ya kasa kwanciya, shi lallai babban burinsa ya tattauna da Malam Lawan. To yanzu kana wannan gangancin a ɗariƙar haka zaka tattauna da Malam Lawan? Wannan littafin yanzu zan ƙara sa muku shi ku ji yanda ya faɗa, ku kalli littafin.
Murid. Wannan littafin Maulana Shehu Ibrahim Inyass ne, Kitab Usulul Ilmi.
Kun ji me ya ce? Ya ce wannan littafin Shehu Ibrahim ne, Kitabu Usulul Ilmi. Littafin wa ya ce? Littafin Shehu Ibrahim. Ku sake saurara.
Murid. Wannan littafin Maulana Shehu Ibrahim Inyass ne, Kitab Usulul Ilmi.
To a garin wannan gangancin fa, wannan littafin shine littafin Shehu Ibrahim, Usulul Ilmi, littafin Shehu Ibrahim. Wannan littafin kawai ka je kasuwar Kurmi ka siyo littattafai sababbi, baka taba karanta su ba, baka sanya suke ba, ka zo ka shimfiɗa su akan buhu ko tabarma ne ko zanin gado, kana musu bidiyo kana fariya da su. To ka fara alal aƙalli ma ka tsaya ka ɗan karanta ko da irin karatun tasaffuhi ne ka yi wa littattafan mana. Baka san littattafan ba, tun da gashi ko wanda ya rubuta littafin baka sani ba, kuma Allah ya rufe maka basirarka da idanunka, hatta hoton ma wanda yake jiki baka gane waye ba. Ka ce na Shehu, Kitabu Usul Ilmi na Shehu Ibrahim. Da Allah yan uwa, bari nuna muku littafin nan duk da ake magana kansa, bari nuna. Kun ga wannan shine littafin da ya daga, kun gansa? Kun ga littafin? Yanzu dan girman Allah wannan Inyas ne? Ko ba a rubuta ma suna ba, dan girman Allah wannan Inyas ne? Shehu Hassan Dem ne fa. Gashi nan, Kitabu Usulil Ilmi wa Dariqati At-Tijaniya. Ka gani sunan littafin kenan, Kitabu Usulil Ilmi wa Dariqati Tijaniya wa Fada'ilu Maulana Sheikh Ahmad Tijani Sahibul Maziyati. Ka gani fa sunan littafin kenan. Wa ya rubuta? Ga sunansa nan, an sha Sayyid Al-Allamatul Jalilu Ash-Sheikhul Hajj Al-Hasan Dem. Shehu Hassan Dem fa shi ya rubuta littafin. Ka ga littafin nan, ka gan shi nan. Tuni ma mu mun karanta shi, mun karance shi, mu da ba 'yan ɗariƙa ba. Ka ga dai yanzu daga yin postin ɗin naka, minti 30 da yin postin ɗinka, gashi ni yanzu na zo ina yin bidiyo ɗin. Wallahi kamar wani abu na ce bari duba in ga bawan Allah nan mara lafiyan nan ya wani hali yake, sai na duba na ga wannan postin ɗin. Na ce to yanzu ka je daga gan littafan su bibbi ne, ba taɓa amfani da su ba galibin su. Kaf ku duba su, ku je ku duba a shafinsa, ku saurara ku ji. Wannan littafin ne littafin Maulana Shehu Ibrahim Inyass, Kitabu Usulul Ilmi. Abun mamaki. To yanzu irin wannan, yanzu da Allah ka tattauna da wannan, ka ce ka tattauna da wa, bayan duk jama'a sun ga me ya faru? Tattauna ka da kai da Malam Baffa Hotoro, tattaunawa ka tsakanin ka kai da Malam Anas, tattaunawa ka da tattaunawa ka da duk gashi nan kowa ya ga me ya faru. Ƙarairayi wanda ka dinga yi, ka faɗi majmul bata juzu'in da bashi, shafin da bashi, ka ambaci magana ka ce a ciki. Ƙarshe magana yanda ka faɗe ta haka ka ɗauko ta a cikin Google, a Google ka ɗauko kuma aka haska. Ƙarairayi ka yi su, kai littattafan Ibnul Qayyim ma da kake son kai hujja da su, Alwabil Sayyib, baka iya faɗa ba. Duk ga bidiyoyin nan ana ta maka gyara, ana kama hannunka ana nuna ma ayoyin Qur'ani baka iya ja ba, littattafan naku na ɗariƙa baka san su ba, kuma ƙarya kai. Tunda wannan dama shi ilimi ba a ƙaryarsa, in dai baka san abu ba to baka san shi ba, kawai ka tsaya inda ka tsaya. Kuma na ji duk allegations ɗin da kai akan Malam Lawal. Yanzu kai ka yi magana akan wani? Dan girman Allah ka yi magana akan wani? Ga wata baiwa Allah nan da wani bawan Allah suka taɓa raka shi gurinka a ɗanbare, a ɗanbare suka raka shi gurinka akan wai karɓan magani, tana fama da junnu. Ashe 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 Ƙarshe sai da asiri ya tonu, sai asirin da ya tonu sai ya zama abin ya faɗo hannunmu, wanda har aka kira ka a waya ka ce a jira za ka kira, ka kashe waya. Komai da aka yi muna da rikodin, mun yi mun aji. To ita ma wannan matar za mu je mu gaya mata ka shigo Kano, ta su zo su nemi haƙƙinsu. Kuma ba ita kaɗai ba ce, sun ce suna da yawa, mata da yawa da suka dinga zuwa gurinka a nan ɗan bari harkar ku dai ta al'amuran da aka san ka a kai. To duk za su zo su nemi haƙƙinsu, za mu gaya musu cikin daren nan za a musu waya don kar ma kai fita asubahi. Yawwa, saboda haka ka jawo kanka, da ka ja baki kai shiru, ka zo Kano ka gama abin da za ka yi ka fice, shi kenan. Amma tun da kai haka, to za mu gaya musu su nemi haƙƙinsu. Yawa, dama haka zaman tare ce. Eh, unsura kaka zaliman wa mazluma, wannan shine magana. Sannan magana kuma da kai ta muƙabala, mallam bai da lokacinka. Ka fara zuwa ka karanta wayannan littattafan da ka nuna wa mutane, ka san su, ka san suwa suka rubuta, ka san meye a ciki. Ni kuma na maka alƙawari, ba wai Malam Lawan ba, mu da muke ƙananu ƙananun ɗalibai, ba irin su Malam Alkanawi ba, irin su Malam Anas ba, su Malam Kakisu ba, mu ƙananu ƙananun ɗalibai za mu zauna, za mu fito maka da shirkar da wallahi sai ka rasa da wani hannu za ka sha ruwa a cikin duk waɗannan littattafan da ka nuna. Za mu nuna maka su.